Yau ina cikin murna da farin ciki mara misaltuwa. Saboda yau ne na zo miki da wani albishir na musamman. Baba da Umma sun amince za a kawo kuɗin aure na ni da ke.
Kai, amma na ji daɗi sosai wallahi.
To kin ga yanzu sauran shiri da waye ya rage namu da duk wani abu da ya kamata. Yanzu me yake son a yi? Kina son idan an kawo kuɗi mu buga engage ko kuma a ya dai yake son a yi? Kawai dai ni gaya mun.
To, ni sabida daɗi ma na rasa wani irin farin ciki zan nuna. Na gode Allah da ya sa na tsallake rijiya da baya.
Tsallake rijiya da baya kuma?
Eh, to a wannan maran da wannan lokacin da muke ciki, duk wanda aka kawo kuɗin aurenta ai sai ta gode wa Allah.
To ake baki a cikin irin layin matan ai. A baki a ciki ba. Ke fita musamman ce.
Ji daɗi sosai.
Habiba, Habiba. To Allah ya nuna mana ranar nan. Allah ya nuna mana ranar nan. Ka I'm very happy sosai.
Ah, dan da zuwa. Ke, dan me ya ga miki kwali na ne ki gaishe shi mana.
Ke, waki. Kai, Sani, ka san cewa gidan nan haya muke yi a cikinsa, kuma shi ne na samu ɗaki ɗaya na kama a ciki, shi ne zai zama to ka so kamun mata masu zaman kansu cikin nan gidan.
Ba iska bace Abba. Wallahi ba iska bace.
To me mece ce?
Budurwa ta ce. To ai na gani ni ma har da kuɗi na aka cika aka kama gidan ku Abba. Haka ne? Eh?
Au, gori za ka yi mun nan ka ci min mutunci a gabanta?
Ba maganin gori bane Abba, ba gori bane. Ina dan taimaka ko a nace fa ne ina taimaka a gidan nan ko?
To ai kan ka taimaka min, ni na taimaka maka tun da aka haife ka nake taimaka ma har yanzu.
Kai, ba za ka taɓa ganewa ba. Ba haka gane ba ne. Abba, idan fa shi dan mutane fa ko ane masa addu'a fa sai kai ma Allah ya gyara ma naka ko ke da nan. Wallahi ba karuwa ba ce.
To ni dai abin da zan gaya maka da kai yau sai yau, wallahi idan na sa ganin ka da wannan iyamura a cikin nan gidan, za ka ga inda ranka zai ɓaci.
Eh, in aka shafa fatiya fa.
Shafa fatiya in ta yi istibra'i ko?
Kuma ko a abincin gidan nan ai ina taimaka, ina ba da na ce ba ne. Ba nan ba sati ɗaya doya na kawo maka.
To doya ka kawo min doya, ni abu nawa na ciyar da kai?
Eh to sai ta dawo a matsayin mata, in ta dawo a matsayin mata aka ɗaura aure ba shikenan ba.
Je ba ni waje.
Je.
Na kuma ganin ka kawo min ita.
Ah, kuma in ta zo a mata ta ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Gida ya garin?
Lafiya lau.
Kwana biyu.
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah. Kwana biyu shiru kuma.
Wallahi na zo maka da wata kwastoma ne. Wannan tana buƙatar wai gida ne wanda za ta samu ta zauna. To shine na ce to ina da wani aboki dole na kawo ta da bakinta ka ji irin bayanin da za ta yi maka.
A mu ne ai, mu ne ai.
Na wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Kalau wallahi.
Watan gida nake nema in zai samu.
Ke ɗin single ce ke ko double?
A malam kaga kar ka faɗin ka gani da hijab, single nake.
Oh, single ce?
A mai kyau ma.
Ha to kin san ni bana ba mai aure gidana.
Allah ko?
A matsaloli? Ai bana ba mai aure gida ni. Matsala yau gobe ba kuɗi? Ha babu.
Gaskiya ne, kana da gaskiya.
Akwai na maitan. Akwai na 150. Akwai na 300, wanne miki?
Ki buɗe baki ki magana, duk abin da yake so zaki samu.
To kaga ka san me za a yi? Yanzu mu je sai in ga gidajen duka, duk wanda ya mun kaga sai in zaɓa.
Kin ga idan ma kuɗin ki bai cika ba, za ki iya ba da wani abu mu yi alliance. Mu dinga yi har a fanshi.
A haka za a yi?
Ka a ba dai damuwa.
To ai kenan.
A to kada dai wata ran a zo ne kuma a samu matsala ko?
A'a, ba ka da matsala.
Ba matsala, mu je mu je mu je mu je abokina. Amma baka san mun gyaɗa ba.
Ka. Malam gani.
Na kira ka ne kan abin da ya shafi sana'arka, inda kuke ɗaukar haya ku bayar domin ijara ce. Ka samu abin da zaka ciyar da iyalinka, wannan halal ne.
Amma inda kuke samun matsala da kai da masu sana'a irin taka shine gidajen da za ku naima ku ba wa mutane haya ko ku sa su haya a ciki, to ba za ku sa mutumin da yake da aure ba, sai matan da suke zaman kansu, matan da suka ɗauki hajarsu ko kadararsu ita ce al'aurarsu, ma'ana suna yin lalata, suna tara dukiya, ko kuma idan kun zo sai su ba ku da tsoka, ba za ku saka mai aure ba saboda kuna samun matsala da mai aure. To a nan kuka samu matsala. Shine na kiranka don yi maka nasiha akan sha'anin sana'arka, ko Allah zai saka ɗauka.
Wannan ne kiran?
Eh, shine.
To ni ba zan iya ɗaukan gidana na bawa namiji mai aure ko kuma macen da take da aure ba. Na fi son ni na ɗau gidana da bawa macen da ba ta da aure mai zaman kanta, ko namiji mai zaman kansa da yake kawo yake da wasu mutane. Dan ba zan ɗau gidana ni na ba mutumin da yake da aure shekara ta yi ko wata wata ko wani abu ya zo mu ta rigima ko ya kawo min wani complain cewa ba kuɗi ko kaza ba. A'a, ga wa'inda aka maka lawo ko nawa na yanka kuɗin gida ba neman ragi za a biyan kuɗi na. Na fi so na basu. Idan ma na biya wani gu na je na sha wani abu, ina zuwa gidan za a dafan abinci in ci. In wata matsala ta zo ma a kawo min da ita. To akan me zan ɗau gidana in ba wani? A ba zan iya ba.
To a gaskiya kana cikin haɗari. Haɗarin ma kuma ba ƙarami ba. Duk abin da za ka samu a hannun matar banza da ka bata haya, sunansa haramun. Ita za ka ci, ka ci da iyalinka haramun. Idan baka sani ba, ina son in sanar da kai. In kuma ka sani, ina son in ja ma kunne in yi maka tambihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk tsokar jikin da haramun ta gina ta ƙwaya ɗaya, babu abin da zai kankare wannan tsoka sai wutar jahannama. Kuma wutar jahannama labarin ta kake ji baka santa ba. Ba za ka iya jurewa masifar da Allah Ubangiji ya saka a cikin wutar jahannama ba. Kuma in ka tsaya a rayuwarka, duk ilahirin tsokar jikinka haramun ce ta gina ta. Duk ilahirin tsokar jikin iyalinka haramun ce ta gina ta. Me za ka iya cewa Ubangiji a ranar gobe alkiyama akan wani abin da kake yi? To ni abin da nake gani, kana da damar da yanzu da za ka iya denawa, tunda babu zunubin da za a yi shi a ce ba za a tuba ba. Kowane iri ne, Ubangiji a shirye ke yafiya a kansa. Kuma wallahi duk abin da za ka samu a hannun karuwai, in ka tuba ka kyautata niyyarka, wallahi za ka same shi a hanyar halalinka domin rabanka ne, ba kuma za ka tsallake rabanka ba. Ina fata kana fahimta abin da ke.
To malam, magana ka gaskiya ce, amma ni dai wannan abin da nake yi ina samu ba zan iya daina yanzu kwana kusa ba. Yawwa.
Kenan ba za ka daina ba.
Gaskiya ne.
To idan ba za ka daina ba, ba magana cin zarafi ko wulakanci, amma ni a matsayina a wannan unguwar ba za mu zauna da kai a cikin wannan unguwar ba. Zan haɗa mutane na kaf sai ka bi mana wannan unguwa.
Aran ma idan na tashi ma daga unguwan nan, ina dai akwai wasu unguwannin da yawa ko?
Ito, amma dai kuma mu mun kau da masifa daga inda muke.
Eh, in dai magana ta yi to ni zan koma a ci gaba da kula da ɗalibai. Na baka lafiya.
To, abin da yasa na kirawo ka. Na sa an kira ka ne saboda abubuwa guda biyu. Da farko ina son in yi maka wa'azi, in yi maka nasiha dangane da irin shigar da kake yi a cikin unguwa. Ta saba addinin musulunci, sannan ta saba al'ada ko gargajiya irin ta bahaushen mazaunin unguwar nan ko mazaunin gari gabaki ɗaya. Sannan kuma na biyu, in yi maka gargaɗi, in maka wa'azi irin tara mata da kuke yi a cikin gidanku, kuma matan nan ba muharraman ku ba. Ina nufin karuwai a ɗauko a kasa cikin gida a riƙa lalata da su.
Wa ya gaya maka zina muke yi?
To idan ba lalata ake yi da su, me ake yi da su a cikin gidan? Haja ce, tuwon shinkafa ne ko tuwon masara ne aka shiga da shi? Ko kana so sai na fito maka fili na gaya maka na ce ga yadda aka, ga yadda aka, ga yadda aka, ga yadda aka.
Allah baka haƙuri, insha Allah za a gyara.
To ni dai wannan shine zai zama maslaha yin hakan tsakaninmu da kai. Ba mu yarda da a zo unguwar mu riƙa mana lalata mu zuba idanu ba. Unguwar nan kaf gabaki ɗaya ni ne shugabanta.
Shikenan.
Eh, sosai kuwa.
Na gode.
Yawa.
Eh, na baka lafiya.
Eh, sauka lafiya. Allah ya ƙoƙari a gyara din.
Insha Allah za a gyara.
Wato alaga wata malam. Ita Saratu ce ta je gida kuma da Hairani ita da Bintu. To sai na ga tunda na san ita ta isa da ita tana ganin yar uwarta ce za ta iya zuwa ko da bana nan ta zo su yi wani aika-aika ba tare da ina nan ba. To amma a nan ɗin ma da suka fara da yake na ɗan ita yarinya tana jin magana ta da na tsawatar mata sai ta haƙura. To shine ce bari in zo a gaya a wa tufka hanci saboda kada a zo a yi aika-aika ba tare da ina nan ba ko na sani. Wannan shine dalilin da yasa na ce dama bari in zo in sanar da kai.
To, daman duk wannan kishi ne, kuma tuntuni sai da na gaya mata wannan abin zai zo ya dame ta kuma gashi ya dame ta. Amma abin da za a yi shine ka yi haƙuri.
Ba komai.
In Allah ya yarda ba za ta sake zuwa gidanka ba, ballantana a yi hatsaniya.
Ba matsala.
Tunda dama halali ne a cikin addinin Musulunci, ko da uwar da ta haife ta ce idan za ta haifar mata da matsala a cikin gidanka, to a hana ta zuwa ya halatta. To ballantana kuma ya zuwanta ba da wata tushe ta je gidanka. In Allah so ba za ta sake zuwa ba. Eh, ba za ta ƙara zuwa ba.
Allah saka da alheri.
Eh, amin amin. A ci gaba kuma da haƙuri da Allah.
To a ba komai, ba komai.
Eh, a ci gaba da haƙuri. In ban gane ki ba.
Malam, watan zuwa na yi ina buƙatar malam ka taimaka min da addu'a akan sana'ata.
Ke kuwa wace irin sana'a kike yi?
To, malam ina tafiya Abuja duk weekend, ina haɗuwa da manya-manyan alhajawan nan. To, yanzu dai abin ya tsaya gaskiya. Gashi gidan da nake haya ma ana ƙoƙarin za a ƙara min kuɗi. Shi yasa malam na zo ina buƙatar a taimaka min da addu'a don Allah.
Shine kika zo in yi miki addu'a. To bari in gaya miki gaskiya. Ni ba irin wa'annan muna ƴan muna malaman ba ne. Ni ba boka ba ne. Sannan kuma ni ba mai sihiri ba ne, ni ba ɗan dabo ba ne, ba ɗan bori ba ne ni. Malami ne ni na sunna na Alƙur'ani mai koyar da yara, mai koyar da ilimi da manyan mutane. Hakika ina yi wa mutane addu'a. Kuma duk mutumin da ya zo wajena akan yi masa addu'a, zan yi masa akan duk abin da ya shafi al'amarinsa na rayuwarsa. Amma ba zan yi addu'a akan irin wannan abin da kika zo da shi ba. Domin ni ban ɗaura gindin a aikata lalata a rayuwa ta duniya ba, ba na kanta. Kuma ban yadda a yi ba. Kuma ba na raba ɗaya biyu. Idan kika je gaba za ki je 'yan muna malam ba malam ba. Za ki samu wanda zai miki addu'a akan wannan buƙatar taki, amma ba dai ni ba, ban iya ta ba. Kin gane abin da na gaya miki ko? Kuma dan Allah, idan har wannan magana ce za ta kawo ki wajena, ba wata buƙata taki ta musamman ba wanda ya shafi rayuwarki, ko wata tambaya akan abin da ya shafi wani ilimi za ki zo wajena ba, kada ki ƙara zuwa inda nake. Na sallame ki je ki.
Shikenan malam, bara dai na baka wani abu.
A'a, a'a, kar ki fito da kuɗin ki.
Shikenan, in na samu lokaci zan rinƙa zuwa.
To babu laifi.